تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور مهدثاتها وكل مهدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ce gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 7 ga watan Ramadan, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1434, wanda ya daidai da lissafin Nasara yau muna 16 ga watan 7 shekara ta 2013. Kamin mu fara karatu akwai tambaya da muka samu. Wani ɗan uwa ke cewa shin ya halatta mutum ya yi wa Annabi salati a cikin sallah idan an kira suna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Ya halatta ko bai halatta ba? Na'am, ya halatta. Idan ka ji an ambaci sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin sallah sai ka ce sallallahu alaihi wasallam, sallar ka bata ɓaci ba, babu abin da ya same ta. Ina fata an gane wannan. Sannan ya ce tambayarsa ta biyu, idan an zo za a sa gawa cikin kabari, su wane ne ya kamata su jibinci sa gawar a cikin kabari? Wanda ya kamata su jibinci sa gawa a cikin kabari su ne waliyan gawar, masu jibintar lamarin gawar su ne waɗanda za su fara miƙa gawar a cikin kabari. Ina fata an fahimci wannan. Idan babu su a kusa kuma, to duk wanda ya samu yana iya miƙa gawar a cikin kabari. Allah ta'ala ya samu dace.
Alarama, na san muna cikin Ali Imran, tuno mana inda muka kwana.
وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون.
Allah madaukin sarki ce wa iz akhadha Allahu mithaqal ladina utul kitaba, yayin da Allah madaukin sarki ya riƙe alƙawarin waɗannan da aka ba su littafi, su ne Yahudawa. Wani alƙawari ne Allah ya riƙa ga Yahudawa? Shine latubayyinunnahu lin-nasi, lalle ku Yahudawa ku bayyana abin da ke cikin littafin nan naku ga mutane, wala taktumunahu, kada ku ɓoye. Kun ga aka ce ku bayyana, an ce ku bayyana ba sai an ce kada a ɓoye ba, ko? Idan kuma aka ce kada a ɓoye ba sai an ce a bayyana ba, saboda duka ma'anarsu ɗaya ne. To amma saboda Allah ya nuna magana babba ce, wato a ƙara mata ƙarfi, sai aka ce latubayyinunnahu lin-nasi, kuma sai aka ce wala taktumunahu, kada ku kuskura ku ɓoye. Allah ya ce amma duk da haka Yahudawa fa nabazuhu wara a zuhurihim, sai suka jefar da wannan alkawari a bayan bayansu, washtarau bihi thamanan qalila, suka ma sayi, suka musanya shi da ɗan wani kuɗi kaɗan, wato suka ɗan karɓi wato kuɗi na duniya domin su ci gaba da ɓoye gaskiya, suka ci gaba da ɓoye gaskiya. Allah maɗaukin sarki ya ce fa bi'sa ma yashtarun, tir da abin da suka saya, suka ɓoye gaskiya, suka karɓi kuɗi na duniya. Malamai suka ce wannan aya ta yi magana akan Yahudawa. Yahudawa sun ɓoye siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke cikin littafinsu a wajen sarakunansu don su ci gaba da karɓan kuɗi a wajen sarakunan, domin sun daɗe suna bayyana cewa akwai annabi da Allah zai turo, shine annabi na ƙarshe. Da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bayyana, sarakunansu suka neme su suka ce to ga annabi ya bayyana, shine wannan annabi da kuke gaya mana. Sai suka ga idan suka ce shine, to sarakunan za su ci gaba da sauraron annabi, su ba za a saurare su ba. Dan ma sha Allahu da suke samu za su daina samu. Bisa wannan sai suka ɓoye suka ce a ba shi ba ne. To kun ga tunda ba shi ba ne kenan har yanzu su ne authority, duk abin da ya taso su za a nema. To daga nan sai suka zama wato malam fada, suka ci gaba da karɓa. A musulunci akwai abin da ake cewa malam fada, akwai malami a fada. Malamai da ke zama wajen sarakuna da ke zama tare da masu mulki kashi biyu ne. Akwai malam fada, akwai kuma malami a fada. Shi malami a fada shine malamin da ke tare da mai mulki, amma yana yi wa mai mulkin wa'azi, yana gaya wa mai mulkin gaskiya, abu kaza daidai ne, abu kaza ba daidai ba ne. Wannan shi ake cewa mai malami a fada. To akwai kuma malam fada. Shi malam fada ɗan hubul ganima ne kawai, yana kusa da mai mulki saboda ya tatsa, saboda ya gurgura, shi yasa yake kusa da mai mulki. Damuwarsa me zai samu, bai iya faɗa mai mulki gaskiya. Saboda haka duk ɓaramɓaramar da mai mulki ya yi sai ya nemo aya da hadisi ya kare. Wannan shi ake cewa mai malam fada kenan. In ya kalli inda bakin gwamna ya karkarce sai ce dama ta nan Your Excellency Allah ya ce ka tofar da yawo. Kaga ya halakar da shi kenan. Ina fata an gane wannan. To su irin wayannan malamai illa ne, wayanda ke gindin sarakuna da masu mulki da masu kuɗi, amma ba sa gaya wa masu kuɗin gaskiya, ba sa gaya wa masu mulkin gaskiya. Mai kuɗi in ana ma maganar lahira su ce ka kwantar da hankalinka, ai kai baka da matsala. Yau alhajin Allah ba san ka zai baka kuɗi, ai duk mutumin da kaga Allah ya ba kuɗi Allah yana son shi. Kuma yadda kake babba a duniya ai a lahira ma haka ne. Ai ita duniya da lahira duka ɗaya ne. Ai ka masalin duniya ka masali lakire. Ka ji wata aya ka rasa inda aka samu ta. Duk tilawa Allah rama nan bai haddace wannan ayar ba. Ka masali duniya ka masali lakire. To malaman Yahudawa sun ɓoye gaskiya saboda samu kuɗi wajen wa? Wajen sarakuna, shine washtarau bihi thamanan qalila. Malamai suka ce wannan bai tsaya ga malaman Yahudawa ba, wato har kiyama ta tsaya duk wanda ya ɓoye ilimi, abin da ya kamata a karantar da jama'a ba a karantar da su ba, To yana ƙarƙashin wannan ayar, shi ma yana daga cikin waɗanda suka ci wannan amana ta ilimi da Allah ya ba su. Wannan yasa ga malaman sunna suke da baƙin jini. Abin da ya kawo musu baƙin jini shine gaskiya duk ɗacinta za su faɗa. In dai gaskiya ce za su yi me? Za su faɗa. In ma za a yi ƙuliƙulin rakiya ne da su ga fili ga mai doki, amma dai za a faɗa. Aya ko kan wata giddo za mu jefa ta, ba daga kafa. An gane wannan? Ko kan wata gitto da ta gitto kanka kawai shikenan, ka tsaya ka karɓa kawai. Ni ma in ta gitto kai na rungumar kaddara nake in karɓa, saboda haka kai ma dole ka tsaya ka karɓa. Wannan shine ka'ida ta malaman me? Malamai na sunna ba sa ɓoye ilimi. Da wannan ne Sayyidina Ali radiyallahu anhu yake cewa ma akhadha Allahu ala ahli al-jahli an yata'allamu hatta akhadha ala al-ulama an yu'allimu. Allah bai riƙe alƙawari, bai matsa wa jahilai lamba, ya sa musu ƙa'ida, ya sa musu doka dole su je su koyi ilimi ba, sai da Allah maɗaukin sarki ya tilasta wa malamai su karantas. Malamai aka fara tilasta wa su yi me? Su karantas kamin a tilasta wa jahili ya koya. Shi yasa ɗaya daga cikin magabata yake cewa abu biyu bai halatta a ɓoye su ba. Aka ce mai da me? Ce ilimi da jahilci. Ilimi da jahilci ba a ɓoye su. Idan kana da ilimi, wannan ayar ta ce dole sai ka bayyana. Wa iz akaza Allahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu. In kai kuma jahili ne, ba a ka ɓoye jahilcin ka ba. Qur'ani ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kai jahili ba a ka ɓoye jahilcin ka ba, dole ka je ka tambaya. Kai malami ba a yadda ka ɓoye ilimin ka ba, dole ka je ka yi me? Dole ka je ka karantar. Wannan ita ce ka'ida ta ainihin wato addinin musulunci. Wannan ne dalilin da ya sa duk wanda Allah maɗaukin sarki ya bashi ilimi amma ya ɓoye wannan ilimi bai karantar ba, to ya ci amanar al'umma, kuma za a masa linzami na wuta da wannan ilimin nashi a ranar tashin alkiyama. Allah ka raba mu da ɓoye gaskiya. Saboda haka maluma, ku ji tsoron Allah, ku fito ku ta gaya wa mutane gaskiya. Idan sun karɓa oho, in ba su karɓa ba ya rage nasu, ku dai kun faɗa kun sauke nauyin da Allah maɗaukin sarki ya ɗora muku. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce me?
فبئس ما يشترون.
Fa bisa ma yashtarun, til da abin da suka saya. Mun fasara wannan aya, wannan musanye da suka karɓi kuɗi suka ɓoye ilimi. Na'am.
لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم.
Musulunci ya gargaɗi malamai ce kada su ɓoye ilimi. Su kuma jahilai aka ce kar su ɓoye me? Jahilcin su, su je su tambaya. Abu Huraira radiyallahu anhu ya ce ba dan wannan aya ba, ya ce da bai ringa karantar da mutane hadisi ba. Ya ce amma saboda wannan ayar duk abin da ya san hadisi ne daga annabi dole zai isar wa mutane. Lokacin da Imamu Zuhuri ya daina karantar da mutane hadisi, sai ga ɗalibi ya zo, me ya kawo ka? Na zo ka ɗora mun hadisi. Ya ce baka san na daina ba? Ɗalibin ya ce ko ka ɗora mun to ko ni in ɗora maka. Ya ce to na yadda ka ɗora mun. Ya ce to Sayyidina Aliyu ɗan Abi Ɗalib ya ce Allah bai riƙe alƙawari ga jahilai su koya ba sai da ya riƙe alƙawari ga malamai cewa su karantar. Imamu Zuhuri ya shiru ya ce gaskiya ka faɗa, to zauna in ɗora maka. Ɗalibin ya ce ban tashi daga wurin ba sai da ya ɗora min hadisai guda 40. A wata ruwayar ma sai da ya karantar da shi hadisai guda 100 a wannan lokacin. To sai Allah maɗaukin sarki ya zo yake magana a nan, ya ce la ta hasaban alladhina yafrahuna bima atau. Kada ka zace waɗannan da suke alfahari da abin da suka aikata. Yafrahuna bima atau wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Kuma suna so a gode musu akan abin da ba su suka aikata ba. Wannan al'ada ce ta mutane. Ba shi da aiki ba ma shi yake so ya ɗauki credit. Shine me? La tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Sai Allah ya ce fala tahsabannahum bi mafazatin min al'azab.
Kada ka zaci waɗannan za su tsira daga azaba, ba za su tsira daga azaba ba sai ka gansu a jahannama, in ji Allah. Allah ya ce walahum azabun alim, a gare su kuma akwai azaba, azaba wacce take mai raɗaɗi. Malamai sun yi maganganu akan fassara wannan aya mai take nufi. Hadisi na farko shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yadda, cewa a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam munafukai in za a je yaƙi ba za su fita ba, kawai sai su noke daidai lokacin da za a tafi jihadi. Idan musulmai suka tafi, to in sun fito suna yawo akan hanya sai su rinka dariya suna tafawa da juna. Kai ma baka je ba, in je hauka nake, in je a kashe ni a banza. Da sun haɗu, kun ga suna alfahari da abin da suka aikata. Me suka aikata shine ƙin fita jihadi su je su ba da gudunmuwar da ya kamata su bayar. Amma idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya je aka yi jihadi, aka yi nasara, aka dawo, sai kuma su sake zuwa tsamo-tsamo, ba kunya ba tsoron Allah, su rinka ba da uzuri. Billahi lazi ya Rasulallah, abubuwa ne suke min yawa, duk shirin da ya kamata in yi na gama, to sai matata ba ta da lafiya, ina dai nan amma wallahi hankali na na can, addu'a da fatan alkhairi, kai wannan nasara ai tamu ce gaba ɗaya. Wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu, yanzu kuma suna so a gode musu akan abin da ba su aikata ba. To wa'annan munafukai sai ya zama na Allah ya saukar da wannan aya a kansu. Ina fata an gane wannan. Magana ta biyu da malamai suka yi shine ayar ta sauka ne akan Yahudawa, domin Marwan ya taɓa turowa a tambaya masa Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, cewa to in dai duk wanda ya alfahari da abin da ya aikata kuma yana so a gode masa kan abin da bai yi ba zai sha azaba, to da wuya a samu wanda zai tsira, da wuya a samu wanda zai tsira. Saboda wani zai aikata abin da ya aikata kuma ya alfahari, za a zo abu ba shi yayi ba amma yana so a yi me, a yaba mashi. Za a gina masallaci a anguwa a gama ko naira ɗaya bai bar ba ko kwandala, amma an zo wucewa ce kai mutanen anguwan nan suna da ƙoƙari da suka gina wannan masallaci, ce ƙwarai da gaske tashi tsaye muka yi tukuru aka yi ta aiki, kuma ƙarya yake ba abin da ya ba da shi, amma yana so ya samu yabo haka na Abulus. To da aka zo aka faɗa wa Abdullahi dan Abbas, sai Abdullahi dan Abbas ya ce ayar ai ta sauka ne akan Yahudawa. Ya ce domin ku kalli siyaƙin ayar, Allah sai da ce wa iz akazallahu mithaqal ladina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumunahu fanabazuhu wara'a zuhurihim washtaraw bihi thamanan qalila fabi'sa ma yashtarun. Sai Allah ya ce la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu fala tahsabannahum bimafazatin min al'azabi. Abdullahi dan Abbas ya ce ayar ta sauka ne akan Yahudawa. Yaya ayar ta sauka akan Yahudawa? Shine Yahudawa sun ɓoye siffar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wacce Allah ya ambata a cikin littafansu, kuma suna alfahari da ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka yi. Amma idan sun zo suna magana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai su rinka faɗa masa daɗaɗan maganganu, kamar ma su ne suka wayar da kan al'umma, suka nuna wa al'umma cewa shi annabin Allah ne da gaske, alhali su ɓoye siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi. To da wannan ne Allah maɗaukin sarki ce kar ka zaci za su kuɓuta daga azaba, za su shiga cikin azaba mai tsanani a ranar tashin alkiyama. Allah ka kare mu daga shiga azaba mai tsanani. Sai Allah ya ce mai a gaba alarama.
ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير.
Allah maɗaukin sarki ya ce walillahi mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasa duka na Allah ne, da sama da ƙasa duwa ke da mulki? Allah shi ke da mulki. Wallahu ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne bisa dukan komai. Ashe kaga idan ka zama gwamna ko ciyaman na local government, ko ka zama mai sarauta sarki an ƙasa ƙarƙashinka, ko ka zama shugaban ƙasa, idan ka kalli inda kake mulkin ka kwatanta shi da faɗin mulkin Allah, sai ka ga ɗan kaɗan ne aka gutsura maka, sai ka ga ɗan kaɗan ne aka ɓuntura maka. It is just a teaspoon. To ɗan wannan da aka gutsura maka, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci a ciki, kamin ranar da kai da waɗanda ke mulkan duka za a tsaye da ku gaban Allah, Allah maɗaukin sarki ya yi maku shari'a, ya yi hukunci a kanku.
Kamin wannan lokacin ya zo. Da a ce shugabanninmu suna la'akari da irin wayannan nasosi, to da an samu ci gaba. To amma babban matsalar da ake samu shine idan mutum ya samu mulki sai idon sai ya rufe, sai ma ya manta da cewa Allah ne ya bashi, sai ya manta da cewa akwai hisabi. Yanzu za a yi zaɓe, ka ci zaɓe ka zama gwamna. Idan ka shigo cikin ofis ɗin sai ka ga hotunan tsofin gwamnoni an rataya, ko ba ka ake a gidan gwamnati ba? Sai a sa hoton wannan His Excellency wane from shekara kaza da kaza da kaza, 19 kaza kaza zuwa 19 kaza kaza. Daga nan kuma sai hoto na gaba, His Excellency wane daga 19 kaza kaza, ko haka za a jero su gaba ɗaya. Wani ma cikin su gan shi dan kauye ne, ko hula bai iya sa ba, amma ya taba yin gwamna. Duk haka za a jero su har a iso kan gwamna mai cin gado. In an iso kan gwamna wanda ke kan kujera, shi ma sai a sa hoton shi, sai a sa His Excellency wane from shekara kaza kaza, sai a dan bar dash dash dash. Shi wannan ran da ya sauka za a cika. Yaushe za a cika tawa? Ran da ya sauka. To ai kaga yana da hankali, wannan kadai wa'azi ne a gare shi. In ciyaman na local government ne, sai an jero duk waɗanda suke ciyaman na local government din a council chamber, duk an sa hotunan su har a zo kan honorable na ƙarshe. Shikenan, shi ma sai a rubuta ga ran da ya fara, sai a bar fili ran da za a cika, ran da ya mai a kwana tashi wata lan dole sai an cika, dole sai an cika wannan na ƙarshen. Ran da aka zo aka cika wannan na ƙarshen, ka zama ba mai ba, ya zama ba ciyaman na local government ba. Ranar kuma me zai faru? Wani sabo ne zai sake shigowa cikin ofisin. To yayin da kake kan kujerar, abin da ake so ka yi tunani ranar da za a cika ta wannan date ɗin, cewa mulkinka ya ƙare, yanzu a sa wani a fara sa masa beginning. To yaya al'umma ka za ta kalle ka a daidai wannan lokaci? Al'umma ka za ta kalle ka a matsayin wani gwarzo wanda ya zo ya taimake ta, ya inganta rayuwarta, ya kyautata rayuwar al'ummarta, ko za ta zo ta kalle ka a matsayin wani azzalumi wanda ya ɓata wa al'ummar lokaci, ya ci amanarta, ya danna tattalin arzikinta, ya lalata mata dukiya? Wani irin kallo za ta yi maka? To yayin da kake kan kujerar ne za ka yi shiri wa wannan rana. Wannan shi zai sa ba za ka yi nadama ba sanda kake mulki, kuma bayan ka sauka daga kan mulkin ba za ka yi nadama ba. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce mai a gaba, Alaramma.
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Allah madaukin sarki ya ce lalle a cikin halittar samai da ƙasa da kuma sassaɓawar dare da yini, Allah ya ce la ayatin, akwai ayoyi, amma ba kowa ke gane ayar ba. Wa ke gane ayar? Li'ulil albab, ga ma'abuta hankali. Idan ka daga kai ka kalli sama, sama ka tsaya ka kalle ta, ka kalle ta da kyau, wato za ka gane cewa akwai aya a ciki. Domin duk abin da idon ɗan adam ya taɓa gani, bai taɓa gani abin da ya kai girman sama ba. Ɗan adam idonsa bai taɓa gani abin da ya kai girman sama ba. Taurari da rana da wata duka ina suke? Duka a sama suke. Kowanne yana linƙaya, yana harkarsa ba tare da ya shafi ɗan uwansa ba. Wanda ɗaya daga cikinsu da za a sauko da shi duniya sai ya fi wannan duniyar da muke ciki girma. Amma duk a ina suke? Duka a sama. Wa ya halicci sama? Allah. Ya muka yi muka san Allah shi ya halicci sama? Yadda muka yi muka san Allah shi ya halicci sama shine ba mu taɓa samun wanda ya ce shi ya halicci sama ba banda Allah. Ko akwai wanda ya taɓa faɗa? Tun da aka kafa duniya har zuwa yau ba a taɓa samun wani wanda ya fito ya ce sama nan ne na yi ta ba, a taɓa samu ba. Wane ne ya ce shi ya yi ta? Allah ne ya ce shi ya yi ta, banda shi babu wanda ya fito ya faɗa. Kuma tun da Allah ya ce shi ya yi ta, har yanzu wani ya gagara fitowa ya ce a ba Allah ba ne, ni ne. Ko akwai shi? In ba tsoro ba daga hannu ka ce kai kai sama. To tun da babu wanda ya faɗa, Allah shi kaɗai ya ce shi ya yi ta, har yau an gagara samun wanda zai ja da shi. Kenan ya zama da gaske shi ya yi me? Shi ya yi ta. Yanzu masallacin nan zo ka ce kai ka gina shi, kaga za a kwana uku wani bai ce ƙarya kake wane ne ya gina ba, domin ba kai kai ba ko? Amma sama Allah ya ce shi ya yi ta, ko Fir'auna bai ce shi ya sama ba. Har yanzu ba a samu wani tsaurin kansa ya kai shi ya ce shi ya sama ba. Wannan ya nuna waye yi ta? Allah ya yi ta, tunda ba za ta yi kanta da kanta ba. Ƙasa da Allah maɗaukin sarki ya halicce ta, Matattara yayin da kuke da rai ku rayu a samanta, bayan kun mutu ku rayu a ina? A ƙarƙashinta. Har yau ba a samu wanda ya ce shi ya yi ƙasa ba in banda Allah madaukin sarki wanda ya ce shi ya halicce ta. Yanzu kun ga a nan jihar Adamawa akwai kwamishinan yayyanka filaye da safiyo, ko babu? Amma shi ya halicci filin ko ya yayyanka waye?
Yankawa kawai.
Iya abin da zai kawo sai dai ya yayyanka. Wa ya halitta? Allah madaukin sarki. Allah ya ce to ka halicci, ka kalli halittar sama, ka kalli halittar ƙasa. In kana da hankali zaka tsaya ka bauta wanda ya halicce su, domin kai baka kai sama ba, sannan baka kai me ba, baka kai ƙasa ba. Shi yasa Allah ya ce la ayatin li ulil albab. Amma baka da hankali sai ka ce to me a ciki? Ai sama kawai an same ta ne kawai naturally. Ai da aka yi menene menene, wani tudari da wani hayaki suka haɗu sai aka samu Big Bang theory, shikenan. Ka ji mahaukaci. Wa ya gaya maka? Yanzu da kaga wannan teburin ka san akwai kafinta a garin nan, ko? Alama ce ta akwai me? Idan ka ga rufin ɗaki akwai alama ta kafinta. In ka ga an gina ɗaki alama ce ta akwai magini. Saboda ɗakin shi kaɗai bai iya gina kanshi da kanshi, dole sai an samu wanda ya me? Ya gina shi. To ya za ka yi tsammanin cewa sama da ƙasa su haka kawai aka same su babu wanda ya yi su? Wannan aƙida ce ta masu ƙoƙarin su kore cewa akwai me? Akwai Allah. Su aƙida su babu Allah, almaniyun. Me yasa suke cewa babu Allah? Saboda su wajen su duk abin da ba za a gane shi ta hanyar sensory organs ba, to wannan abin babu shi. Duk abin da ba a gani da ido, ba a lasawa da harshe, ba a tabawa da hannu, ba a shaƙa a hanci, ba a filin ɗinsa kamar da iska in tana hura ka kana ji, to su a wajen su wannan abin babu shi, ba za ka laluba da hannu ka ji shi ba. Shi yasa a America wani malami arne ya zo yana ƙoƙarin ya brainwashing ɗin kwakwalen yara 'yan firamare. Ya ce duk abin da ba za ka gane ta wayannan hanyoyin ba, ya ce babu shi. Sai fara da cewa kuna gani na? Aka ce muna gani. Ya ce to akwai ni kenan. Kuna ganin blackboard? Aka ce. Ya ce to wannan ya nuna akwai blackboard, ana iya taba shi? Eh. Sai da ya gama misalce misalcensa, to akwai yaro musulmi a cikin ajin. Sai daga hannu ya ce yana so ya ɗan yi wani bayani. Yaro ne ƙarami amma ya sha aƙida ya ƙoshi. Aka ce ya yi bayani, ya ce a yana so malam ya bashi dama ya ɗan fito bakin blackboard sannan ya ɗan yi demonstration. Ya ce no problem, come forward. Yaro ya fito, ya ce to darasin da malam ya karantar ne za mu ɗan yi bita. Ya ce kuna ganin malam? Aka ce muna ganin shi. To wannan ya nuna akwai malam. Kuna ganin coat ɗin da malam ya saka? Yara suka ce. Ya ce to malam yana da coat. Kuna ganin necktie ɗin shi? Aka ce ƙwarai. Ya ce to yana da necktie. Kuna ganin takalmin malam? Aka ce. Ya ce to ƙwarai malam yana da takalmi. Ce kuna ganin hankalin malam? Aka ce a. Ya ce to malam bai da hankali. Malam ya zumbure ya ce what? Kuma sai ta da rikici. A ce to ai sai kai furubi mana, nuna mana hankalinka, mu taba shi da hannu ko mu sunsuna shi da harshe ko mu da hanci ko mu lasa da harshe ko mu gan shi da idanunmu. Ba zai yiwu ba. Ce to baka da hankali kine. Ce ai ina da hankali. Ce to akwai Allah shi ma ko da ba a ganin shi ta wayannan hanyoyi. Shi yasa yara ƙananan nan ku rinka cusa musu aqida. Yaro ƙarami za ka gan shi kaman yaro ƙarami ne bai da wayo, cusa masa aqida ka sha mamaki. Wallahi sai kaga ya je ya samu wani shirgegen dan bidiya amma ya mara saiti. Sai Allah ya ce allazina yatafakkaruna.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
wa yatafakkaruna Aisha radiyallahu anha take cewa lokacin da aka saukar da wannan aya, Bilal ibn Abi Rabahin, ladanin masallacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, tace ya zo wajen manzon Allah don ya sanar da shi cewa lokacin sallah yayi. Sai samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kuka. Yace ya Rasulullah, Lima tabki wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akkar? Me yasa kake kuka kai da Allah ya riga ya gafarta maka abin da ka aikata, ka gabatar na laifuffukanka da wanda ma baka gabatar ba, duk Allah ya yafe maka, kukan me zaka yi? Annabi ya kalli Bilal ya ce, afala akuna abdan shakuran, ashe ba zan zama bawa mai godiya ga Allah ba? Ya ce wasu ayoyi ne Allah maɗaukin sarki ya saukar mu. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar. Ba annabi ya karanta wa'annan ayoyi sai annabi ya ce fawailul liman qara'aha wa lam yatafakkar fiha. Bone ya tabbata ga duk wanda ya karanta wa'annan ayoyin amma bai tsaya yayi tunani a cikin su ba. Bai tsaya yayi me ba? Bai tsaya yayi tunani a cikin su ba. Kenan wa'annan ayoyi lazim in ka karanta su ka tsaya ka yi tadabburi a kansu. Ba dama ka karanta su ka wuce. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana karatun Qur'ani, yana karantawa daki daki, dalla dalla, yana yin tadabburi akan ayoyin, yana tunani. Dama yadda yake karatun Qur'ani kenan. In ya zo ayoyin azaba ya kuka, ya roki Allah ya kare shi daga azaba. In ya zo ayoyin rahama ya farin ciki, ya addu'a Allah ya bashi wannan rahama. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karatun Alqur'ani mai girma. Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Su wane ne ulil albab? Sai Allah ya ce alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, su ne waɗanda suke ambatan Allah a tsaye, wa qu'udan suke ambaton Allah a zaune, wa ala junubihim, sannan suke ambatan Allah yayin da suke kwance akan gefensu. Da wannan ne manzon Allah sallallahu Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha ala kulli ahyanihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ambatan Allah a duk irin hali da yanayin da yake ciki. Kenan zikiri ana iya yi a tsaye, ana iya yi a me? A zaune, ana ma iya yi a kwance. Kowane irin yanayi mutum ya samu kansa zai iya yi me? Zai iya yin zikiri, zai iya ambaton Allah madaukakin sarki. Wannan shi yake nuna cewa zikiri yana daga cikin manya-manyan ibadu. Ahlus sunna, kar ku yadda ku yi wasa da azkar wayanda suka zo daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zikirorin safe kada ku yi wasa da su, azkarus sabah. Zikirorin maraice kada ku yi wasa da su, azkarul masa. Ana buƙata ku riƙe su ku yi ta yi kullum. Kai sallah asuba ka karanta ayatul kursiyu kafa ɗaya, ka karanta qul huwallahu uku, falaki uku, nasi uku. Sannan sauran azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ana so duka ka karanto wa'annan azkar gwargwadon wa'anda ka samu daman haddacewa. Bayan ka yi su, subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Bayan karatun Qur'ani mai girma ba zikirin da ke da tsada kamar wannan alkalimatul arba. Ka samu lokaci ka maimaita, in zaka iya ka yi sau 100 a kowace safiya. Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, in zaka iya ka yi sau 100 a kowace safiya. Istighfari ana so ka yi sau 100. Astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. Ana so ka yi sau nawa? Ka yi sau 100. Ana so ka yi asaidul istighfar, oga kwata-kwata na istighfari. Ana so ka yi ɗaya da safe, ɗaya da yamma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka karanta asaidul istighfar kai da safe da yaƙini, in ka mutu a wannan rana za ka tafi aljanna. In ka karanta da magariba, in ka mutu a cikin dare za ka tafi kai tsaye zuwa ina? Zuwa aljanna. Ka karanta ya rabbi lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa azimi sultanik. Idan kai wannan zikirin, Allah kaɗai ya san ladar da zai ba mala'iku umarni su rubuta maka a daidai wannan lokaci. Wayannan azkar ku riƙe su ku ta yi. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ana so kai 100 a kowace rana. Ku riƙe wayannan azkar na safe ku ta yi. Azkar na yamma ku riƙe su da gaske ai ta yi. Azkar na bacci, in za ka kwanta kai bacci da daddare, akwai azkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar wanda ake buƙata ka yi. Akwai azkar wato na ayoyin Qur'ani waɗanda za ka karanta. Idan za ka kwanta kai bacci, ana so karanta ayatul kursiyu, ka karanta qul huwallahu da falaki da nasi, ka tofa a hannunka, ka shafa a jikinka, ka Ka ƙara karantawa, ka tofa hannunka, ka shafa ko ina a jikinka. Ana so ka yi sau uku. Ba wanda zai ma kulumboto ko ya ma sammu ko sihiri ko tsafi ko ma menene, ko sarkin aljanu ne kafi ƙarfin shi, babu abin da zai yi da kai. Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi bai taba kwanta ya bacci ba sai yayi wannan. Ana so ka karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta su a cikin dare, man qara'ahu ma fi lailatin kafatahu. In dai ka karanta su a cikin dare, to sun ishe ka, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk tsaron da kake so wajen Allah zaka samu. Ana so ka karanta ayoyi na farkon Suratul Baqara, wato da daddare duka kamin ka kwanta. Ana buƙata ka karanta Suratul Sajada in ka haddace kamin ka kwanta. Ana buƙata ka karanta Suratul Mulk kamin ka kwanta. Duk wanda yake karanta Suratul Mulk, Tabara kenan ko, kowane dare kamin ya kwanta, Allah zai amintar da shi daga fitinar kabari. Azabar kabari ba za ta shafe shi ba. In mala'iku sun zo mai tambaya a cikin kabari, sura ce za ta ansa. In mala'ika ya daka ma tsawa ya ce man rabbuka, sai sura ta yi wubta ce rabbuhullahu, ubangijinsa shine Allah. Tana sa ka kwanta a kabari kai bacci baka da matsala. Idan kana karanta Suratul Mulk a kowane dare kamin ka yi me? Kamin ka kwanta kai bacci. Ana so ka karanta Qul ya ayyuhal kafiruna kamin ka kwanta kai bacci. Annabi ya ce duk wanda ya karanta Qul ya ayyuhal kafiruna kamin ya kwanta ya bacci, da zai mutu a cikin wannan bacci ya mutu kan aqidar musulunci, zai tashi cikin masu imani ranar tashin alkiyama. Shi yasa ana so ka karanta ta kamin ka yi me? Ka yi bacci. Bayan irin waɗannan surori, sauran azkar na bacci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar, ka kama kai ta yi. Hadisin Hafsa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar Sayyidina Umar, ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kullum in zai kwanta ya barci sai ta ji yayi wata addu'a, ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka, Allahumma qini azabaka yawma tab'asu ibadaka. Sai annabi ya maimaita sau uku. Ana so ka karanta wannan. Ana so ka ainihin wato abin nan, hadisi ya inganta a Sahihul Bukhari, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kwanta ya bacci zai ainihin wato karanta bismika Allahumma amutu wa ahya, da sunanka ya Allah nake mutuwa kuma da sunanka ya Allah nake rayuwa, saboda bacci wata 'yar karamar mutuwa ce. Sannan akwai hadisin Bara ibn Azib, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa idan zaka kwanta kai bacci, ka yi alwala irin alwalar da ka saba yi in zaka yi sallah. Idan ka zo kwanciya ka kwanta akan tsagin jikinka na dama. Sannan bayan ka kwanta a tsagin jikinka na dama, ka karanta wannan addu'a, ka ce Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu zahri ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Yace fa in mutta fi lailatika hazihi mutta alal fitra wa in asbahata asabta khaira. Annabi ya ce in kai wannan ka karanta wannan addu'a ka kwanta, da zaka mutu cikin daren ka mutu kan aqidar musulunci, aljanna zaka je. In kuma ka tashi da safe baka mutu a cikin daren ba, ka samu alkhairi wanda Allah kaɗai san iyakar shi, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da sauran wato ainihin wato azkar, bismika rabbi wada'tu jambi wa bika arfa'uhu in amsakta nafsi farhamha wa in arsaltaha fahfazha bima tahfazu bihi ibadaka salihina. Da sauran addu'o'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar a cikin bacci, ana so ku riƙe wa'annan ku yi ta yi. In zaka ci abinci ka yi bismillah, zikiri ne. In ka gama ka ce alhamdulillah, zikiri ne. In zaka shiga banɗaki kar ka manta da zikirin shiga banɗaki. In zaka fito kar ka manta da zikirin fitowa daga banɗaki. In iska ta taso kar ka manta da zikirin tasowar iska. In zaka sa riga kar ka manta da zikirin sa riga. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. In ana ruwan sama annabi ya karantar da zikirin da zaka yi. In ruwan ya ki daukewa annabi ya karantar da zikirin da zaka yi. In hadari ya taso annabi ya karantar da zikirin da zaka yi. Komai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da yadda zaka yi. Wa'annan azkar ana so ka riƙe su kai ta yin su. Shine alladhina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Wasu malamai suka ce a allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim ana magana ne akan sallah. Sallah ya halatta ka yi ta a me? A tsaye. In baka da lafiya ya halatta in zaka iya zama ka yi ta yaya? A zaune. In rashin lafiyan ta kai da zaman ma ba zai yiwu ba, ba za dai a fasa sallah ba tunda kana da sauran hankalinka, sai a yi ta kaga, sai a yi ta a kwance. Ina fata an fahimci wannan. Idan zaka iya ka yi a tsaye, in tsayuwa ta gagara, in zaka yi a tsaye ma a jingine ne to ka jinginu ka yi. In ya gagara ka zauna. In zaman ma ya gagara sai ka jinginu, jinginu a zaman ma. In ya gagara yi a kwance. Idan mutum zai yi a kwance ya aka fi so ya kwanta? Nan ne malamai suka yi saɓani. Wasu suka ce in zai iya an fi so ya kwanta rigingine na kallon sama, sai kansa ya zama yana gabar, Wato kansa ya zama yana yamma, kafafunsa suna gabar. Kaga yana kallon sama kenan. Daga can yamman sai a dan sa masa fulo, sai a dan dago masa kansa kaɗan, sai ya zama fuskar sana kallon alƙibla. Suka ce in wannan ya gagara, sai ya kwanta a gefen jikinsa na dama, sai kansa ya zama yana kudu, kafafunsa na arewa, fuskarsa tana kallon ina? Alƙibla. In ya gagara, sai ya kwanta a tsagin jikinsa na hagu, kansa sai ya zama yana arewa, kafafunsa su zama suna ina? Kudu, fuskarsa ta zama tana kallon ina? Tana kallon alƙibla. Wasu malamai suka ce a ai cewa aka allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan, sai aka ce wa ala junubihim, ba wa ala zuhurihim ba. Saboda haka in ba zai iya yin sallah a zaune ba sai a kwance, to an fi so ya kwanta a tsagin jikinsa na dama da siffar da muka ambata. Idan ta gagara, sai ya dawo tsagin jikinsa na me? Na hagu da siffar da muka ambata. In ba zai iya kwantawa ala junubihim ba, to nan ne aka yadda ya kwanta a bayan shi. Ina fata an fahimci wannan, a bisa siffar da muka ambata. Malamai suka ce wannan aya tana karantar da abin da ya shafi me? Tana karantar da yadda ake yin sallah. Sai Allah ya ce wai tafakkaruna fi khalqis samawati wal ard, sannan suna yin tunani a cikin halittar sama da me? Da ƙasa. Suna cewa rabbana ma khalaqata haza batila. Su daga kai su kalli sama su ce ya Allah, baka halicci wannan sama dan wasa ba, baka halicce ta da barna ba ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya Allah, faqina azaban nar, ka tseratar da mu daga azabar wuta. Ana so duk sanda kaga wata halitta Allah ya zama akwai darasi da ka koya daga me? Daga wannan halitta ta Allah madaukakin sarki, wanda zai kara maka imani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani mutum yana kwance a gidansa, yana kwance a ƙasa a rigingine akan bayansa, yana kallon sama, yana kallon taurari. Ya kalli sama, ya kalli taurari, ya ce ashhadu anna laki rabban wa khaliqan. Ya ce na shaida sama ba ke kika kanki ba, kina da Ubangiji mahalici wanda shi ya halicce ke zuba miki wa'annan taurari, kike haske, kike ba da sha'awa. Sai ya ce Allahumma gafirli, ya Allah ka gafarta mun. Annabi ya ce nan take fa gafara Allahu lahu, sai Allah ya ce na gafarta maka. Saboda menene? Saboda yayi tuntuntuni akan halittu na me? Na Allah madaukakin sarki. Abinda ake buƙata kenan. Ko matarka ta sha kwalliya raɗau maɗau, ga hoda, ga gazar, ga jambaki, ga barbada kumatu, ga dangwala goshi, ga jagira, ga jalebe, ga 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 ga, ka kalle ta kaga ta burge ka sosai ta yi, to kar ka manta da Allah a daidai wannan lokaci. Ka ce subhanallahi alkhaliqil azim, tsarki ya tabbata ga Allah wanda ya kera kyakkyawar fuskar nan taki. Za ta ji daɗi kuma Allah ya ji daɗi, saboda shi ma kayi me? Ka yaba shi, ka wasa shi. Sai nan take Allah ya ba mala'iku umarni a ƙirga wata lada a cike a baka. Ka kalli amarya kuma ga lada ka danna kanta, kaga kai lahiya lahiya, baka da matsala. Ina fata an fahimci wannan. Abin da ake so kenan. Idan wani ka gani wanda Allah ya jarraba yana cikin wani irin ibtila'i, to nan ma ana so ya koya maka darasi. Ina fata an fahimci wannan. Wannan darasin da zai koya ma shi zai sa kai zikiri. Alhamdulillahi allazi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tabdila. Na gode wa Allah wanda ni ya bani lafiya akan wannan jarabawa da ya hada ka da ita. Wataƙila yayi ka makaho, ni kuma ya bani mani idanu. Wataƙila yayi ka kuturu, ni ya bar mun yatsuna. Wataƙila yayi ka gurgu, ni ya bar mun kafafuna. Wataƙila ya gashi baka da lafiya, ni ya bani da lafiya. To ina gode wa Allah da ya bani lafiya daga wannan jarabawa da ya maka. Kai Allah ya baka sauƙi, ni kuma da Allah ya bani lafiya ina me? Ina gode masa, kuma ya fifita ne akan da yawa daga waɗanda ya halitta fifitawa. Wato duk abin da ka kalla, manzon Allah ya ce cikin wasiyar da ubangijinsa ya masa, ya ce wa an yakuna samti fikran wa nudiki zikiran wa nazari ibra. Ubangiji na ya mun wasiya in na yi shiru ya zama ina tunani ne, ina tunani akan Allah, ina tunani akan lahira, ina tunani akan makomata. Ɗaya daga cikin wato ainihin magabata, Abu Suleiman Addarani, ya tashi da daddare zai yi alwala domin ya sallar dare. Da ya zo wajen shafan kunne sai ya tsaya da hannunsa a jikin kunnuwan, ya yi shiru, ya yi bako, bakon yana ta kallonsa, ya gan shi ya yi kasake ga hannuwansa a kunne, har sai da ladan ya kira sallah asuba ta yi, sannan sai ya yi hakan nan farat, ya farfado daga tunanin da yake ciki, sai ya karisa alwala. Yanzu sallar dare bata samu ba, amma zai wuce masallaci ya samu sallar mai sallar asuba. Ya ce ya na ga ka tashi da wuri maimakon kai nafila, sai ka daga hannunka kuma kana alwala, ka zo wajen shafan kunne sai ka tsaya a wurin. Ya ce wallahi daga hannun da na yi zuwa ga shafan kunne, sai wata aya ta faɗo mun yadda kafirai za su zama a lahira, da Allah ya ce izil aglalu fi anaqihim.
إذ الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون.
Fil hamimi.
في الحميم ثم في النار يسجرون.
Me aka ce da su a wannan lokaci, alarama?
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟
To yaya? Aha.
قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا.
Na'am.
كذلك يضل الله الكافرين.
Allahu akbar. Yace ina alwala, daidai sannan na ɗago hannuna zan yi shafan kunan, sai wannan aya ta faɗo mu. Allah yana magana kan kafirai, ya ce izil aglalu fi anaqihim, yayin da aka sa maruruwa aka haɗa hannayensu da wuyansu aka ɗaure. Wasalasilu, sannan ga sarƙoƙi an sa, wato an sanya musu sasari, wato a ƙafafunsu an ɗaure da sarƙa, ana jan su, ana kwarara ruwan zafi na bala'i a kansu. Ana tambaye su ina abubuwan da kuke bautawa koma bayan Allah. Ya ce tunani akan wannan aya sai ga kamar kiyama ta tsaya gaba ɗaya, sai kuma filin kiyama. Ɗago hannunsa da ya kai zuwa ga wuya, shi yasa ya tuno sanda za a ɗaure hannayen kafirai zuwa ga ina? Zuwa ga, sai da ladan ya kira sannan ya farka ya baro filin kiyama ya sake dawowa duniya. Wannan zai nuna maka yadda magabata suke tunani akan lahirarsu da me da makomarsu. Wannan tunanin da ya kwana yana yi, Allah zai bashi lada. Shi yasa ya ce wa an yakuna samti fikiran. Kai idan kai shiru kana tunani ya za ka kulla wani sharri ne. In kai shiru wani bashi da ake bin ka rasa yadda zaka biya ne, kana karanta wasiƙar jaki, ko baka da cefane, ko matarka ta matsa maka lamba, ka zo kana so ka shiga gida kana tsoro baka sai da za a kwashe ba, ka rufe ka riƙe azara a ƙofar gida ka yi ka sake, ana sallama ma baka ji. Kai duk sun aka kai shiru kana cikin matsala ne. Ba wai kana tunanin lahira ko kana tuna ayoyin Allah ba. Wani da ke zikiran ne, duk sanda zan yi furici kuma ya zama ambaton Allah ne. Wa naziri ibra, duk abin da na kalla kuma ya zama akwai wani darasi da na koya wanda zai kara mun tsoron Allah. Shine allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Sai Allah ya ce mai a gaba larama.
ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji, innaka man tudkhilan nara, ya Allah duk wanda ka shigar da shi wuta, faqad akhzaytahu, to wannan kaga mawulakanta shi, ka tabar da shi ya Allah. To zarta da wulakanci da tabewa ya kare a ce ka tafi jahannama. Ka tafi na jahannama, lalacewa ta gama. In Allah ya da masu imani ba sa cikin wa'inda za a kai. Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu.
يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير.
Allah ya ce yau mala'iku zillahu nabiyya, rana ce da Allah ba zai tozarta annabi ba, ba zai wulaƙanta annabi ba. Wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda suka imani tare da shi. Allahumma ja'alna minal ladzina amanu ma'ahu. To shi yasa aka ce innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu, to la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu. Sai Allah madaukin sarki ya faɗi abin da suke faɗa. Rabbana innaka man tudkhilin nara faqad akhzaytahu wa ma lizzalimina min ansar. Azzalumai mushrikai ba su da wanda zai taimake su a ranar tashin alkiyama. Allah ka raba mu da shirka. Allah ya ce mai a gaba larama.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا.
Na'am.
ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار.
Suka ce gaba da cewa su wayannan ulul albab suka ce rabbana innana sami'na munadiyan, ya Ubangijinmu lalle mu mun ji wani mai kira, yunadi yana kira lil imani, ay lil imani ay ilal imani, yana kira zuwa ga me? Zuwa ga imani. Domin da li din da ila duk harufan jarra ne. Ko malaman larabci sun ce huruful jarri yanubu ba'dha ba'dha, harufan jarra sashi su yana me? Yana wakiltar sashi. Shi yasa in kana karanta alqur'ani mai girma Za ka ga irin wannan uslubin. Allah ya ce idza zulzilatil ardu zilzalaha.
إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها.
Yawwa, Allah ya ce bi anna rabbaka awhalaha, ai bi anna rabbaka auha ilaiha. Amma sai aka ce me? Bi anna rabbaka awhalaha. Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa.
ألم تر إلى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون.
Alam tara ila alladhina nuhu anin najwa thumma yauduna ila ma nuhu anhu. Sai aka ce thumma yauduna limanuhu anhu. Kun ga a nan gurin ila ce, amma sai aka ce li. To irin wannan uslubin shine wanda aka yi amfani da shi a cikin wannan aya. Innana rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani, ay yunadi ila al imani. Wani mai kira yana kira zuwa ga imani, yana cewa an aminu bi rabbikum, ku yi imani da Ubangijinku. Mu kuma da muka ji ba mai tsaurin kai ba, ya Allah, fa amanna, sai muka yi imani. Waye mai wannan kiran? Shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wasu malamai suka ce a mai wannan kiran shine Alqur'ani mai girma. Shine me? Alqur'ani mai girma. Ko da san da ka rayu Annabi baya nan, ka samu Qur'ani, Qur'ani ya kira ka lil imani, to saboda haka dole ka ansa kiran Qur'ani mai girma. Sai suka ce ya Allah, to tunda mun yi imani, yanzu za mu yi kamun kafa da abin da kake so, shine imani, mu yi roƙe ka wani abu. Wannan shi ake cewa at-tawassul bi a'mali salihah. Shi ake cewa me? Kai aikin ƙwarai ko karatun Qur'ani ko sadaka, wani abu mai kyau da Allah yake so, ko azumi. Ka ce ya Allah, ina kamun kafa da wannan ibadar da na yi, ban samu haihuwa ba, Allah ka bani haihuwa. Ina kamun kafa da wannan ibada da na yi, ya Allah, talauci ya mun matsa mun lamba, ka kawo sassauci. Ina kamun kafa da wannan ibadar da na yi, ya Allah, ɗana da ya fanɗare, Allah ka shirye mun da shi. Ina fata an gane wannan. Ka yi wata ibada. Ba ku manta mutanen nan guda uku da suka shiga kogon dutse, iska ta turo wani katon dutse ya tare bakin dutsen ba? Kowa cikinsu sai da ya ambaci abin da ya yi mai kyau, ko da ya ambaci abin da ya yi mai kyau, ya kamun kafa da wannan, ƙarshe Allah ya fitar da su. To su wa'annan sun yi imani. Inna na sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Sun aikata aiki na ƙwarai ko ba su aikata aiki na ƙwarai ba? Me aiki na ƙwarai da suka aikata shine imani. Sai suka yi kamun kafa da imani, suka ce to rabbana, ya Ubangiji mu, ga bukatan mu, faghfir lana dhunubana, ka gafarta mana zunubanmu, wa kaffir anna sayyi'atina, ka kankare mana munanan ayyukanmu, sannan me? Wa tawaffana ma al abrar, sannan ya Allah ka karɓi rayuwar mu tare da wato ainihin mutanen ƙwarai masu yi maka biyayya. Allah ka gafarta mana. To ya kai alarama.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد.
Suka ce rabbana, ya Ubangiji mu, wa atina ma wa'attana, ka ba mu abin da kai mana alƙawarin sa, ala rusulika, bisa harshen manzanninka, wala tukzina yawmal qiyama, ya Allah kada ka wulaƙanta mu, kar ka tozarta mu a ranar tashin alkiyama. Innaka la tukhliful mi'ad, ya Allah kai wato ainihin baka saba alƙawarinka. To me yasa suke cewa Allah ya cika musu alƙawarin da ya ba su abin da wato ya yi musu alƙawari? Allah zai saba alƙawari? Ba zai saba ba. To menene na sai sun tambaya? Saboda Allah madaukin sarki dama ya ce kana ala rabbika wa'adan mas'ula. Alƙawari ne wannan Allah yayi kuma abin tambaya, saboda masu imani za su tambaye shi. Shine tambayar da masu imani suka yi. Ina fata an gane wannan. Na'am. Wannan addu'o'i da wayannan masu imani suka jero, Allah ya karɓi addu'ar ko bai karɓa ba? Faɗa mana Allah rama in ya karɓa.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب.
lahu husnul thawab. Bayan za mu fassara ayar ba, ba ku ji ayar ta yi tsayi sosai ba? To amma akwai wani abin ban sha'awa. Jafaru Sadiq ya ce duk wanda zai roƙi Allah in ya ce rabbana sau biyar, Allah zai karɓi addu'a. In cikin matsala kake, kamin ka fara addu'a ka ce rabbana rabbana, ka faɗa sau biyar kamin ka roƙi Allah. In wani abu kake so a baka, to in matsala ce Allah zai fidda kai, in buƙata ce Allah zai baka. Aka ce me hujja? Sai ce wannan ayoyin da Allah rama ya karanta. Eh? Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina azaban nar. Rabbana innaka man tudkhilin nar faqad akhzaytahu wa ma lizalimina min ansar. Rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lil imani an aminu bi rabbikum fa amanna. Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Sun faɗa sau nawa? Allah ce fastajaba lahum rabbuhum. An riga an gama, sai ubangijinsu ya ansa musu. Da wannan ayat Jafaru Sadiq ya kafa hujja. Ya Allah, ka karɓa mana bukatunmu, ka tsallakar da mu daga abin da muke neman tsari da shi. Ya ko bayan Allah, in ba mu manta ba mun ce yau za mu kaddamar da gudunmuwa ta marayu ko asusun marayu a wannan masallaci. Saboda haka dama mun ce duk wanda zai zo ya riko gudunmuwa wacce za a ba kwamitin marayu. Yau ne za mu buɗe, ba an buɗe ba kenan, wato abin nan ba an buɗe an gama kenan ba, daga nan za a ci gaba. Na ce in Allah ya yarda bana, kamar yadda kwamitin marayu suka ba mu tabbaci, bayan mutanen da za a taimakawa marayu da za a tallafawa da sutura da kayan abinci, akwai maraya 190 da ake so a fara ɗaukar nauyinsu zuwa makaranta. Wayannan marayu 190, kaga dama kana iya samun kwamiti ka ce su baka estimate na abin da za a kashe wa maraya guda ɗaya, za ka tallafa da na shekara ɗaya ko na shekara biyu ko ma na har yaron ya gama karatu. In kaga za ka yi ɗaukar nauyin marayu guda 10, sai su baka estimate. In za ka yi ɗaukar nauyin marayu guda 20, sai su baka estimate. In za ka yi ɗauka duka ma ka zo mu baka, a duka ba za mu baka ba don wasu ma suna son lada. Za mu dai baka kaɗan kan fata da yawa haka, saura kuma a bar sauran bayan Allah su ci gaba da fafatawa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Saboda haka 'yan agaji su zagaya lungu da saƙo, kowa ya ɗauko sadaka ya bayar domin wannan kwamiti na ainihin marayu. A kwana a tashi mu ma akwai lokacin da 'ya'yanmu za su zama me? Za su zama marayu. Idan muka tallafawa 'ya'yan wasu sanda ɗari da nawa? Na ji kama ana magana marayun ko sun haura haka? Oh, wasu ne suka fara ba da gudunmuwa. Na'am, wasu bayan Allah har sun fara abin nan ba da gudunmuwa. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ainihin wato saka musu da alkhairi.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.